Gaskiya ba abin da nake so a rayuwata irin illa in yi aure. To amma har yanzu Allah bai yanke min wannan lokacin ba. Sunana Ahmed Ismail Baso, wanda aka fi sani na da Malam Tsalha na Daɗin Kowa Arewa 24. An haife ni a garin Tsangaya, ƙaramar hukumar Albasu a nan jihar Kano. Na yi firamare ɗina a garin Tsangaya, aji 6 cif. Sannan na je Gaya, ƙaramar hukumar Gaya, na je na yi sakandare. To ina wato aji 3 ne na sakandare, ina aji 2 ne na sakandare, sai na haɗa da larura ta rashin lafiya wanda ƙafata take ciwo. Na dawo gida nan Kano, na zauna shekaru wajen 3. Daga baya na ci gaba da karatu, na je Sharaɗa ne kas. To da ne kas ne na gama, na shiga aikin atamfa, aikin kamfani atamfa a Sharaɗa. To a fim ɗin da na fara fitowa, Igama, wanda gaskiya har yanzu bai fito ba. A Wul Continuity shi ya directing ɗin wannan fim ɗin. Yadda na samu kaina a cikin shirin Daɗin Kowa, ni dai zama na a Kano ina zaune da kowa lafiya, kowa nawa ne. To sanadiyar haka muna tare da Adam M Adam, wato Turufa kenan, shine daraktan mana Daɗin Kowa yanzu. Mun zauna tankar uwa ɗaya uba ɗaya. A lokacin Malam Ibrahim Shekarau an san Kannywood ta tarwatse, kowa baya nan. So a lokacin da na dawo, Haidar ne ya fara kira na, ya ce zan yi wani sin na boka wanda darakta AGM Bashir zai yi. To shine bayan mun dawo daga location din, mun dawo gidan Ɗan Asabe, sai na haɗu da Turufa, amini na, abokina kenan. Sai ce, "Ɗan lele, na ka shiga ne?" Sai na ce, "Wallahi darakta, abin ne kawai ya fita daga raina ne." Sai ce, "A ka zo, ai yanzu akwai abubuwan da ake yi." Shine sai one time da ya bani script, ni ne bazawarin Hafsatu, matar tsohon soja na farko. Lokacin bani da suna, kamar dai ɗan kasuwa nake. To daga baya ne wata 3 ba a ban wani script ba. Daga baya aka bani, sai na ga an sa Malam Tsalha ɗan fadar mai gari, wanda muka fara mu huɗu ne. Daga baya aka zama da ni daga ni sai mai gari. A nan su kana Daɗin Kowa. To gaskiya akwai sana'a kala-kala da muke yi. To amma sakamakon a rashin wato jigon da zai tallafa maka a rayuwa, baya da za a yi ka ɗore da sana'ar. Kawai harkar fim ita muka tsayar da ita. Kuma sanadiyar fuskar mu ta tafi, muna samun wato masoya na tsakanin da Allah wanda suke son mu, suke tallafa mana a rayuwa. To wannan da har yanzu Allah bai yi ba. Gaskiya ba abin da nake so a rayuwata irin illa in yi aure. To amma har yanzu Allah bai yanke min wannan lokacin ba. To da ina da budurwa, akwai lokacin da ni da ƙannena muka shiga kasuwa aka sayo kayayyaki za a kai abin, kawai sai uban ya ƙi bani ita. Akwai kuma wacce na nema, Allah ya ita ma ba ta wace ta rasu. To shikenan dai abin da ya har yanzu, kuma a yanzu ba zan gane yarinyar da take suna ba. So na haƙiƙa mai yiwa yanayin acting ɗina take so, sai na tantance. Dan akwai su da yawa 'yan mata wanda suke sona. To gaskiya ni a shirin Daɗin Ko, ni kawai ina zuwa Daɗin Ko ne, amma ba wai ta shiga raina wai ina so dan aure ta ko kuma ina ɗaukar su tankar abokanan sana'a. Abin da ya fi sani saurin farin ciki a duniya, in tashi in ga na tashi da lafiyata zan fita nema. Gaskiya abin da ya fi saurin fusata ne rashin yadda da rashin cika alkawari. Mu yi alkawari da kai lokaci ƙarfe 1 za mu haɗu da kai, in kai har ƙarfe 3 baka zo gurin ba, yana ɗaya daga cikin abin da yake ban haushi.
To, a zahiri abin da na fi baƙin ciki kenan, wato tsurku da tsugudidi da munafurci. Na tsani wannan abin a rayuwata. Na fito mutum ya fito sak, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, sai gashi kuma Allah ya kai ni wai ni nake yi a cikin fim. To, ba wai tambaya na gadda an sata ba. Abin da na fi kyama a irin acting ɗin da nake haɗuwa da jama'a, musamman yara ƙanana, idan sun haɗu da ni an yi fare-fare wasa da dariya, ina barin gun kaɗan sai su ce munafuki, munafukin daɗin kowa. To a lokacin sai in ji kamar an dasa min allura a zuciyata, saboda me ba na son munafurcin nan, ba na so kwata-kwata. Ina na ma laifin a lokacin su yi min magana su ce me yasa kake fito a munafurci, sai in wayar da su, sai in ce ai rubutu ne zo da shi a haka, ba yadda zan yi. To a gaskiya a farko role ɗin ba haka ya zo min ba. Ni ɗan fadar mai gari ne, kawai zai aike ni ne in je can in kira wani ko in je in faɗa wani abu, sai ta juye sai na ga ina sa ido akan wani abu daban. To gaskiya wanda ya fara samun daɗin role ɗin, Adam E. Zango. Mun je wani location na Kannywood, sai ce ɗan lele an fi baka role a arewa, ba ƙaramin stardom za ka samu ba, amma sai ka yi haƙuri da abin da za a faɗa ma a waje. To ni kuma wannan stardom ɗin da ya ce, sai na ji kawai ina so, domin me burin artist kawai ji yana da ƙarfin stardom. Kuma magana acting ba wanda ba zan iya ba, in dai an kafa min kyamara a ce in yi acting kaza. Akwai lokacin da Baba Ɗan Magori ya fito mai kuɗi, wanda matsoli ne a wannan mai kuɗin baya so ya sakar, kuma a Ciroki shi babban yaronsa ne. Sai kawai aka sani wai ni ne malam ƙarami, aka yi min wani ɗan farin gemu. Na zo da ƙauye zan karɓi kuɗi a hannunsa na noma. Baba Ɗan Magori baya so ya fitar da kuɗi, ko mai kuɗi ne ɗan uwana ne. Shi kuma Ciroki yaransa ne, shi kuma baya so irin mai gidansa ya rinka fitarwa. Suka sani a tsakiya ta inda na fita ba ta nan, da kyar da kyar da kyar na tsira. Suka bani kuɗin nan na tafi, sai da na zama abin tausayi sosai. Na farko in yi aure shine babban burina. Na biyu kuma ga Allah ya hore mun aikin da zan ɗauki albashi duk wata. Na uku kuma in Allah bai ban aiki ba, in samu wato kasuwanci, in samu jari, Allah taimake ni rinka saye da sayarwa yanda na fara a baya abun bai yiwu ba. In Allah ya hore min yadda zan yi aure, huɗu rigiz nake so in yi, tunda ni ɗan sarauta ne ma har da kwarkwara.